Cikin juyin mulkin Nijar da farawarsa da karewarsa, mutane sun ta cece kuce wanda aka ɗau tsawon lokacin da aka jima ba ɗau tsawon lokaci ana tattauna mas'ala irin wannan ba, wato mas'alar juyin mulkin Nijar. Idan ba manta, bayan juyin mulkin Nijar, ƙasar Faransa tana da jakadanta a ƙasar Nijar, a inda ya sha alwashin rashin fita daga ƙasar, wanda mutanen Nijar suka fito suka yi zanga-zanga domin ganin cewa sun fice daga ƙasar, su cire kuma hannu a ƙasar, bisa tuhumarsu da zalunci da kuma babakere kan dukiyar ƙasar. Mutanen Nijar sai Allah wadai da wato ainihin ƙasar Faransa bisa mulkin mallaka da ke musu da danniya da kuma zalunci. A inda Faransa ta ɗauka dabarun ƙoƙarin yadda za ta yi ta yaƙi ƙasar Nijar ɗin ta hanyoyi da dama, wanda hakan ya gagara. Wanda daga bisani ta bar jakadanta a ƙasar ya ci gaba da zama, wanda daga bisani ita kuma gwamnatin Nijar ɗin ta soji ta dakatar da duk wani tallafi da duk wani abin da zai isa zuwa ga wannan jakada, a inda ya ji wahala ya ranta a nakare ya bar ƙasa. A hali yanzu, kamar yadda ake faɗa, an ce wannan jakada ya fita daga ƙasar Nijar ya kuma koma ƙasarsa ta Faransa, a inda yake jawabin cewa ya yi missing ɗin wato ainihin ƙasar Nijar, a inda yake cewa ya saba da wannan ƙasa kuma ya ji daɗin zama a ƙasar. Amma mutanen Nijar sun masa koran kare, a inda ya wato ainihin fice daga ƙasar, wanda ake sa ran ƙasar Nijar za ta samu cikakkiyar 'yanci domin gudanar da wato ainihin mulki a faɗin ƙasar baki ɗaya. Wani babban malami ya yi jawabi game da makircin da Faransa ta tana yi game da rushe al'ada da kuma addinin ƙasar Nijar, game da
Addinin ma ba za a bar muku ba, har addinin sai an raba ku da shi. Ana saura bai wuce sati guda ba a ƙaddamar da littafin da ake ce Loi de culte a nan ƙasai. Wani littafi ne da ƙasar Faransa ta cilasta aka yi shi na wasu dokoki na kafirci, na wasu dokoki masu ruguza musulunci gabaki ɗaya. Tun lokacin wannan shugaban yana ministan cikin gida ta sa aka yi su. An yi taro su abin nan me yake suna Mali wurin yin wannan kundin na Nijar. An yi taro Tunisie, an yi taro Algeria, an yi taro Nijar sau biyu. Faransa ta cilasta sai an yi wani kundi mai suna Loi de culte, wai dokoki bisan ibadodi. Cikin kundin akwai cewa masallatan Nijar gaba ɗaya za su koma na gwamnati, makarantun Nijar gaba ɗaya za su koma na gwamnati, za ta ba wanda ta ga dama, ta naɗa wanda ta ga dama. Cikin kundin akwai cewa da musulunci da bori duka ɗaya suke. Akwai rusa kalmar shahada, da a rushe ma kalmar shahada ƙara kana kabari da kalmar ka ta shahada. A cikin kundin akwai cewa ba za ka yi kiran sallah ba wajen masallaci sai cikin masallaci, ba za ka yi kiran sallah da lasifika ba. Wa'azi sai gwamnati ya naɗa. Huɗubar Juma'a sai ta zo daga ministère de l'Intérieur. In ka ƙara kalma guda bisan huɗubar da aka baka, za a hidda ka daga muhimmanci. Shi wa'azi sai ka rubuta kai ga kwamiti ya diba in ya kamata ka yi wa'azin, ka sake enregistrer ka kai su saurara, in ya yi daidai da abin da ke rubuce, in bai daidai ba a kore ka daga wa'azi. Wa'azin sai gwamnati ya zaɓa. Akwai wai sai mai brevet ko brevet talakwal. Ana shirin ƙaddamar da wannan mugun abun. Malamai Yamai ƙungiyoyi 74 suka ce wa ministère de l'Intérieur za ku kunna mu wuta ƙasan mu wuta. Suka ce shi ya za yi? Aka je wajen shugaban ƙasa, ya ce sai an yi. Suka je wajen tsohon shugaban ƙasa, ya nemi shugaban ƙasa ya yi haƙuri, ya ce sai an yi. Aka zo wajen Kalla Mutari, ya roƙi shugaban ƙasa, ya ce sai an yi. Ƙungiyoyi guda 74, shugaban ƙasa ya ta tsoratar da saura, yana kiransu yana ce musu su yi hankali. Duk suka jaye, aka bar ƙungiya takwas. Ƙungiya takwas suka sake komawa wajen wannan shugaban da aka juye, suka ce mai, kar ka ja mana bala'i cikin ƙasa, kar ka taɓa musulunci. Mu malamai ba ma ƙaunar mulki, mu ba masu son mulkin ka ba ne, ka bar mu mu yi addinin mu, kar ka ja mana bala'i cikin ƙasa. Ya ce sai an yi. Cikin dokoki ya ce guda ɗaya kaɗai ke iya yin sauƙi, shine bisan kiran sallah, amma duk sauran gaba ɗaya kaf sai an yi. Kun san ya aka yi da shi da malaman? Sai suka ce to za mu koma, amma za mu gaya ma, wallahi za mu gaya ma Allah. Allah shi ne mai wannan addinin, wallahi za mu gaya mai. Ran Asabar suka yi zama da shi, aka yi Lahadi, aka yi Tala, aka yi Atanin, Aka yi Talata, ran Laraba aka juye shi. Addinin Musulunci baya taɓo a kwashe lafiya. Wannan addinin wallahi gaskiya ne. Annabi Muhammad gaskiya ne. Alƙur'ani gaskiya ne. Musulunci gaskiya ne. Kamar yadda 'yan Nijar ke yin wannan addinin da gaskiyarsu da yarda, mu ci gaba da riko da wannan addinin. Babu gudu, babu ja da baya. Da haka wanda a taƙaice ba na son tsawaita. Anan zan takaita da in bar ma Sheikh Malam Muktar Zandar ya zo ya ci gaba. Ya Allah ka zaunar ƙasar mu lafiya. Jagororinmu ya Allah ka yi musu jagora. Ya Allah ka sa mu shugabancin su alkhairi. Allah ka sa musu albarka. Allah ka yi ma ƙasar mu albarka. Wannan gari na Dakoro Allah ka ƙara saukar da ni'ima a cikin shi. Muna ƙara addu'a ga Sheikh Malam Zakariya'u, babban mai wa'azinmu da Allah ya mawa'adi, ya Allah ka yi mashi gafara. Muna ƙara addu'a ga Alhaji Ada, mai ƙoƙari a cikin ƙoƙarin a ɗaukaka addini a Dakoro, da Allah ya karɓe shi, ya Allah ka yi ma Ada gafara. Da suna raye so ga ci gaban da ake ta samu na addini, babban gurinsu kenan, gurinsu ya cika. Muna ƙara addu'a ga matasa 'yan kasuwa waɗanda suke zuwa Maraɗi mana taya da su Kano wajen kasuwanci da suke aka dan da dama tare da ni aka rufe su a Maraɗi, Allah ka yi musu gafara. Ya Allah kasuwancin Dakoro Allah ka ƙara ɗaukaka shi. Dukkanin wani alkhairi na Dakoro Allah ka ƙara bunƙasa shi. Allah ka ƙara magarin Dakoro albarka. Kasuwancin Dakoro Allah ka ƙara holhoɗo shi. Muna da labari duka abubuwa sun yi ƙasa, ya Allah ka ɗaukaka sun alkhairi. Ya Allah ka ƙara zaunar da ƙasar mu lafiya. Allah ka sa mu rayuwar mu albarka. Allah ka sa mu gama lafiya. Waɗannan jagorori namu Allah ka yi musu albarka, ka yi musu zuriyarsu albarka. Allah ka sa su gama lafiya. Kamar da wannan shugabanni namu suka girmama addininsu, suka zo tare da mu suna zaune, suka girmama Alƙur'ani, suka girmama wa'azin Musulunci, ya Allah ka ƙara girmama su. Allah ka ƙara albarka ga rayuwarsu. Allah ka ƙara daraja ga shugabancinsu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.
Ƙasar Faransa dai ƙasa ce wacce take ɗaya daga cikin ƙasashe wanda suke da tsananin gaba da addinin Islama, wanda a kwanan nan ƙasar Faransa ta sanya dokar hana sanya abaya wanda mata suke yi, wato wanda suke saka don rufe kansu domin zuwa unguwa ko kuma makaranta. A inda ƙasar ta shata layi game da dukkan wanda zai sanya wato ainihin hijabi a ƙasar ta. Kowa yana sane da abin da ƙasar Faransa take wa ƙasashen musulmi, wanda kowa ke kuka da ƙasar ta Faransa, wanda hatta zargin ta'addanci ana zargin su da dukkanin abubuwan da suke kawo rashin zaman lafiya a Afirka. Bayan babakere da kuma wasan dukiyar Afirka da suke yi, wanda mutane da dama sun tsana ƙasar Faransa saboda dukkanin abubuwa da ake zargi na ta'addanci, ana zargin makaman daga can yake zuwa. Ƙasar Faransa ƙasa ce ɗaya daga cikin ƙasashe da wato ainihin tafi kowace ƙasashe bayyana adawa da addinin Islama, wanda dukkanin ƙasashe da za ka gani wanda musulmai ke rayuwa za ka ga suna rayuwar 'yanci ba tare da an tsangwame su ba, amma banda ƙasar Faransa. In ba ku manta ba, a baya ƙasar Faransa ita ce ƙasar da wani mutum ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kuma ƙasar Faransa ta bashi kariya, wanda aka samu wani saurayi zakakuri ya je har gida ya kashe wannan mutumi da ya zagi manzon Allah, wanda ga bisani ƙasar Faransa sa aka ɗauki mataki kuma ta bayyana wa mutanen ƙasar ta kan cewa suna da 'yancin da za su fito su faɗi albarkacin bakin su. Ma'ana zagi manzon Allah yana ɗaya daga cikin faɗin albarkacin baki, waɗanda ba manta ba a shekarun baya haka abin ya wakana. To ƙasar Faransa ta so ta gabatar da wato ainihin tsare-tsare domin rushe al'ini da al'ada da ƙasar Nijar. Hatta Najeriya ma yana ɗaya daga cikin abubuwa da ake zargi kan cewa akwai lauje cikin naɗi, bisa ganin alamun cewa ta'addanci ya ci ya cinyewa, wanda ana ganin cewa akwai hannun ƙasar Faransa a cikin wannan lamari na abin da ya shafi ta'addanci. To ko shakka babu dai ƙasar Faransa yanzu dai kowa idan shi ya fara buɗewa domin ganin wato gane cewa wane ne makiyan mu a doron duniya baki ɗaya. To masu sauraron mu, menene ra'ayinku game da wannan abin da ya faru na fitan jakadan ƙasar Faransa daga ƙasar Nijar? Shi me kuke tsammani gangane da wannan fitan, kuma menene ra'ayinku? Shin kuna goyon baya ko ba ku goyon baya? Bisa yadda ya kasantu cewa su ƙasar Faransa sun so a maida wato ainihin Bazoum zuwa ga karagar mulki, a inda sojoji suka tirje kan cewa su za su ci gaba da wato ainihin mulkin su, wanda haka yasa aka dinga basu barazana a faɗin duniya baki ɗaya.
Wanda hakan ya sa mutanen suka daure suka tsaya kan haka. To amma menene ra'ayinku game da abin da ya shafi wannan jakadan da ya fita daga ƙasar? Shin kuna goyon baya ko ba ku goyon baya?